Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barka da zuwa Nagabas Global Ventures Channel, the Global Digital Community take kawo mana fasahohi da kuma hanyoyin samun arziki na zamani. Insha Allah a cikin wannan bidiyo a gurguje zamu nuna wa 'yan uwa yanda za su duba eligibility da kuma claiming na Smart Layer Airdrop. Kamar yadda muka sanarwa da 'yan uwa a cikin groups namu da kuma channel channel na legit NFT mining and crypto airdrop cewa za a yi listing ɗin shi wannan Smart Layer a OKX da sauran exchanges ma da suka biyo baya irin su KuCoin da Gate.io da sauransu a ranar Friday gobe kenan idan Allah ya kai mu. Saboda haka da yawa wasu sun yi missing ma pass ɗinsu, wasu dama ta email ake tura pass sun goge shi. To ta ya zaka dawo da pass ɗinka? Shine abin da zan nuna mana yanzu insha Allah. Kamar yadda a ɗazun nan mun yi posting na yadda zaka duba eligibility ɗin, akwai portal gashi wanda already su Smart Layers ka bayar, wanda idan ka buɗe shi a cikin kowanne browser naka zaka ga yadda shi wannan portal yake. Kamar yadda yanzu muka buɗe shi a cikin Kiwi browser namu, bara ya yi opening mu gani. Wanda a gobe ɗin idan Allah ya kai mu ga time nan da kuma date 23 ga watan biyu 2024 za a fara claiming bayan an yi listing ɗin shi a waɗannan exchanges, wanda wallet address ɗinka ne kawai da kai linking zaka ɗauko ka zo ka saka a nan wurin domin duba eligibility ɗin. So amma kafin zuwa wannan lokaci ɗin, kamar yadda muke gani a cikin group namu, mun kawo wa 'yan uwa write up akan link da za ka iya zuwa domin duba wallet ɗinka da kai linking ɗin, ko kuma idan baka yi ba ma ka yi ƙoƙarin yi idan dai har ba su rufe ba, kamar yadda zan gwada mana da wani account ɗin insha Allah. Kamar yadda aka nuna, idan ka riga da ka yi linking, matuƙar kai clicking wannan link zai nuna maka, zai kai ka ya nuna maka email ɗinka da point ɗinka, kuma zai nuna maka cewa migrated to SLN with wallet address kaza. To in dai kaga haka a wata majiya mai ƙarfi, yana nuna cewa insha Allah you are eligible, kuma a gobe daga kaje ka sa wannan wallet address ɗin naka za su baka dama ka yi claiming airdrop naka. So amma yanzu ta yaya idan baka already ma ba ma ka san pass ɗinka ba, baka yi linking ba, ta ya zaka je ka duba shi? So misali yanzu kamar yadda muka bayar da link ɗin shi ma a link na biyu, idan ka yi clicking ɗin shi zaka buɗe shi akan browser. In dai ka buɗe shi akan browser ɗin da already ka yi linking da ita, so zaka samu cewa ya buɗe maka. Kamar yanzu misali idan muka buɗe akan Kiwi browser, ina ganin cewa ba mu buɗe Smart Layer misali account ɗin ba mu ɗora shi akan shi wannan Kiwi browser ba, saboda haka zai nuna mana cewa ba pass. So akwai yiwuwar pass ɗinmu da yake cikin email already mun riga da mun goge messages na email ɗinmu. So akwai dama ta inda zaka iya shigar da email address naka sai ka yi resending, kamar yadda zan nuna mana yanzu. Misali yanzu gashi sun ce "No pass detected." So akwai wani account da na yi register tun a baya amma kuma ban yi migrating pass ɗin shi ba, so zan yi amfani da shi. Misali yanzu da zaran ka rubuta wannan email address ɗin, email address ɗin shine kamar yadda muke gani nuralhassan804@gmail.com. So let's say misali yanzu idan ka zo ka yi resending pass, gashi misali resend pass, okay. So suna faɗa mana cewa mu yi refreshing page ɗin sannan sai mu ƙara trying. So za mu yi refreshing sannan sai mu ƙara trying mu sa email ɗin mu kuma sending insha Allah. So kamar yadda muke gani yanzu mun ƙara shigar da email address namu kuma mun yi resending pass. So gashi nan kamar yadda muka yi resending, yanzu za su tura mana shi a cikin email address namu. Idan ka je ka buɗe email address naka, bara mu tafi mu je mu buɗe email address, zamu ga kamar yadda muke gani ma gashi a notification ya zo cewa "Smart Layer token, your new Smart Layer pass." Kawai sai ka yi opening nashi, sai ka yi clicking wannan pass ɗin, sai ka buɗe shi akan browser ɗin. So kamar yadda na faɗa mana, shi wannan account ne wanda already ban riga na yi migrating ɗin shi ba. So amma yanzu zan yi amfani da shi domin nuna 'yan uwa yadda za su yi migrating ɗin insha Allah. So kamar yadda muke gani gashi shi wannan pass ɗin a can ƙasa za ka ga za ma su nuna maka point ɗinka. Kamar yadda muke gani a wannan ban ma wani tara point ba. To za su ce "View your pass." Shikenan sai ka yi clicking view your pass, sai ka yi selecting browser ɗin da kake so ka buɗe akan shi. Sai muna so mu buɗe akan Kiwi browser. Shikenan gashi nan za ka ga zai buɗe maka. Kamar yadda muke gani gashi nan yana loading, zai buɗe maka. So da zaran ya gama loading, ya gama searching, zai watso maka da bayanan cewa ga Smart Pass ɗinka, your Smart Pass, gashi nan zai gaya maka duk wasu bayanai akai ga pass ɗinmu. So amma sai dai already maybe kai ma baka riga da ka yi migrating ba. Idan ka jira zai gama loading a nan wurin, amma dai email ɗinka zai zama dama already is verified. So a nan wurin zai nuna maka inda za ka yi migrating pass ɗinka, sannan zai nuna maka a ƙasa ka yi connecting wallet ka kuma yi linking wallet ɗinka. Kamar yadda muke gani gashi a nan wurin ya nuna mana cewa mu yi connecting wallet sannan mu yi migrating pass. So we are going to connect wallet, mu yi trying mu gani idan ba su rufe ba insha Allah. So yanzu muna so mu yi connecting, zaka yi zaɓa idan kana amfani da Joy ID zaka iya linking da Joy ID ko OKX wallet ko MetaMask, duk wanda kake so. So yanzu muna so za mu yi da MetaMask ne insha Allah. Kamar yadda muke gani gashi yanzu mun yi selecting option na MetaMask, inda MetaMask za su ba mu dama mu shigar da Password namu domin yin unlocking ɗinta, mu kuma yi agreeing. So gashi nan mun buɗe wallet namu, mun saki mun buɗe wallet namu, mun yi unlocking. Saboda haka zaka ce next, then you are going to connect. Connect. So gashi nan is connecting. So zaka yi approving network ɗin. Saboda haka gashi nan, saboda haka sai ka ce switch kamar yadda muke gani. So kun ga gashi wallet ɗinmu yanzu ya yi connecting. Saboda haka sai ka ce migrate pass. Kamar yadda muke gani, we are migrating pass, migrate pass. Za ka jira shi ma ya gama loading, ya yi maka migrating. Ok, da zaran ka yi clicking za ka tafi cikin wallet ɗinka, za ka tafi cikin wallet ɗinka, wato wannan wanda ka yi linking kenan. Za ka yi approving transaction ɗin na shi wannan linking ɗin. Amma mu sani, duk wallet ɗin da ka riga ka yi linking ɗinta ba za ka iya dawo da shi ba. Idan ka riga ka yi migrating, is irreversible, the process is irreversible. So sai ka tafi cikin MetaMask wallet naka. Misali, idan dama already da extension akai, kaga kawai za ka buɗe extension ɗin, sai ka je ka yi approving transaction ɗin. So kamar yadda muke gani, gashi nan zai nuna maka cewa ka yi sign in. Shikenan, then you sign in. So we sign in, then when you go back, yanzu idan muka koma za mu ga migrating din zai yi insha Allah. Migrate pass. Kun ga gashi nan, pass migrated done. Your pass has now been successfully migrated and linked to Smart Layer network. You will be able to access your pass as usual on Smart Layer website. Shikenan, kai migrating pass ɗinka is completed. Sannan sai ka tafi, sai ka je sai ka yi, kun ga wallet ɗin ma gashi nan is link, gashi nan is link already. Saboda haka zaka taba link wallet, then please double check and approve in your wallet. Sai ka ƙara koma cikin wallet ɗinka, sai ka je sai ka yi approving wannan. So kamar yadda muke gani, shi ma gashi zaka yi clicking sign in. Da zaran ka yi clicking sign in, sai ka ƙara komawa can site ɗin. Shi ma gashi nan, wallet link, your wallet has been successfully linked to your Smart Layer pass. Shikenan, sai ka ce okay. Kuma za ka iya connecting another wallet. Wannan connecting another wallet ɗin, za ka yi connecting wallet waɗanda maybe waɗannan wallet ɗin ka saya NFT da su, wanda wannan NFT ɗin yana da matuƙar muhimmanci. Sannan idan baka yi connecting Discord ɗinka ba, za ka zo ka yi connecting, za ka samu 150 point. Idan baka yi connecting to following Twitter ɗinsu ba, za ka samu 100 point in ka yi. Sannan ka je kai tweeting hello akan su, ka ɗauko URL na tweet ɗin ka zo ka saka nan, kawai za ka yi clicking ka je ka yi, shi ma za ka samu 50 point insha Allah. So wannan dai shine wanda idan muka zo muka duba yanzu a saman nan, gashi ya nuna mana cewa migrated to SLN with kaza. So wannan shine abin da ake da buƙata, kamar yadda muka gani a cikin wancan write up ɗin da muka faɗa a cikin groups namu cewa if it shows migrated SLN, then you are eligible for the Smart Layer airdrop. Wannan ba wai officially ba ne ba, amma mun samu wannan daga majiya mai ƙarfi insha Allah akan cewa in dai kaga cewa migrated to SLN with wannan wallet naka is successful ko kuma is linked, aka baka wallet address, shikenan insha Allah you are eligible for the airdrop. Sai mu jira gobe, sai mu shiga wannan site din wanda na fara nuna mana, wanda idan ya buɗe a shine zamu je mu copy wallet address ɗinmu da muka yi linking, mu shigar da shi. Idan muka shigar da wallet address ɗinmu, za mu yi claiming na airdrop ɗinmu. Sannan a gaba insha Allah zan yi mana bidiyo akan yadda ake sayan NFT ɗin nasu. Kamar yadda muke gani a nan ne za mu zo mu sa wallet address ɗinmu a gobe, shikenan mu yi claiming airdrop. A gobe idan Allah ya kai mu, zan yi ƙoƙari in yi mana bidiyo na yanda za mu saya NFT ɗinsu. Kamar yadda na faɗa, wannan NFT ɗin yana da matuƙar muhimmanci domin akwai abubuwa da yawa za ka iya yi da shi. Kuma mu sani cewa shi wannan airdrop ɗin abu ne guda ɗaya kawai daga cikin tsare-tsaren su. Kamar yadda suka faɗa, idan already ka yi da ita wannan Joy ID wallet, za su baka har 1500 point kamar yadda muke gani, wanda is still active. Sannan shi kuma wannan NFT din shine wanda zaka ke iya playing game da shi, wanda zaka samu har 20,500 point da shi insha Allah. So akwai opportunities da dama kamar yadda suka faɗa, wanda ba za mu bar waɗannan opportunities ɗin su tafi ba. Idan muka duba a nan wurin, za mu ga sun faɗa mana cewa this airdrop is just the beginning. Your pass and your point will unlock many future benefit. The airdrop is just one of these benefit. Stick around, there is much more to come. Inshallah, we will get that much more to come. Wassalamu alaikum.